Maita dai an san cewa ta zo hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani sun tabbata. Abin da ya shafi maita da kambun baka gaskiya ne, ba ƙarya. Sai dai wanda bai san shi ba to sai ce bai sani ba ko aljani. Tunda tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam maita na nan kambun baka, kuma bayan haka a aljanu suna nan. Kamar Allah da wannan baje koli da za mu yi, za mu fara da izinin Allah, kuma Allah zai ba mu gudunmawa. Insha Allah za mu kira kuma za su zo. Insha Allah. Yawa. Saboda haka, da Allah ya haƙuri. Za mu fara yin hayaƙi wanda za mu yi. Wasu cikinsu ya ɗore sun gudu. Kamar duk da haka za mu samu kale-kale. Ka san ko a gona ba zai taɓa yiwuwa a ce an yi ba karmami ba. Dole ne za a samu karmami. To saboda haka a yi haƙuri. Kuma ba za mu ɓata ma kowa rai ba, wannan gyara ne muke son yi. Yawwa.
Haka yake.
A fi zo.
Yan na koya ku yi magana, zaki yayi gadon gado, ku tsaya ku tuna, ba wai ya yi haye ne ba, kar ku yi magana. To ko babansa idan ya fito ya tsaya a dawa, sai ka ga mayu sun zube su kai karre. To dama.
Ga shi nan muna jira mu ga me zai faru a wannan wuri, a yayin da ya umarci ɗaya daga cikin yaran aikinsa, da dukkan alamu ya ba shi dama ya zuba garin magani cikin garwashi, kamar yadda muke gani yana zubawa, ya zuba sau uku, ya naɗa magani ya koma wurin shi ainihin sarkin mayu ya ajiye masa.
Alhamdulillahi, muna kira ga duk wani maye, ba duka za mu kira ba, saboda idan an ce za a kira gaba ɗaya to abin zai yi yawa. To tunda Allah ya sa mun yi kiranye kuma insha Allah za a amsa. Ba za a ƙi amsa ba. To saboda haka ina kira ga duk wasu wadda suke nan da suke gani a nan. To ina kira, zan kira kamar mutum biyu, dan ba wai zan kira da yawa ba, kaɗan ne kawai. Saboda wannan shine tabbacin cewa game da aiki namu na gaskiya da amana. Kuma mun gode da iyayenmu sarakuna da suka ba mu goyon baya akan wannan lamari. To alhamdulillah. To saboda haka wannan hayaƙi da muka buga, muna buƙatan duk yaro ko mace da take da maita, to muna buƙatan ta a nan yanzu. A matsayina na zaki sarkin mayu, ina kira da babban murya, muna buƙatar mutum biyu ko ɗaya su zo su tabbatar da wannan abu. Yawwa. Ina sake kira da babban murya, saboda idan abin ya lalace za mu kira kowa da kowa. To ba ma son a ce ya kai ga haka. Amma muna kira ɗaya zuwa biyu su zo su nuna mana wannan maita nasu a bayyana jama'a. Maza muna kira su zo su bayyana mana kansu. In kuma ba haka ba, za mu yi kiranye, za su zo gaba ɗaya. Maza su zo su bayyana mana kansu, saboda mun musu magana sun ƙi su ji, kuma sun ƙi su saurara. Saboda haka za mu hukunta su a nan wurin. Yawwa, abin namu ba wasa ne ba. Yawwa. Saboda haka wannan za mu yi magana, tunda iyaye sun ba mu alfarma, an ba mu izini, wannan ƙage ba sharri. Kuma za a tambaye su, za su amsa, ba ƙarya ba ne. Kuma abin da suka ci zan sa su za su amaye, manya za su gani. Eh, ƙwarai ko, insha Allah. Saboda haka na 'yan su zo.
Zaki, kamar yadda ake gani, ke me sunanki? Mata, menene sunanki?
Farida.
Daga ina kika zo?
Daga Mangu.
Mangu zuwa ina?
Mangu zuwa Plateau.
Plateau. To, maitan naki guda nawa ne? Guda huɗu.
Eh.
Kin ci mutum nawa?
Shida.
Mutum shida kika ci?
Eh.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maita da ake ba wa 'ya'yan zamani, mutane 'ya'ya, ba ƙaramin cutar da 'ya'yan mutane ake yi ba. To saboda haka kin ba ma idonki guda nawa?
Guda huɗu.
Ina da ina kike gani?
Nan.
Da ina?
Da nan.
Da ina?
Da nan.
Da ina?
Da nan.
Ido huɗu kike gani?
Eh.
To saboda haka nama da kika ci na mutane ba, naman mutum nawa kika ci?
Na ciki na.
Yana cikin ki?
Eh.
To ina son naman zai fita yanzu a nan, jama'a za su gan shi.
To.
Yawwa, insha Allah.
To.
Yawwa, ke kuma me sunanki?
Amina.
Daga ina kika zo?
Daga Mangu.
Ku da su waye kuka zo nan?
Ni da mamana.
Ok, ina maman naki take?
Tana can.
To za mu neme ta. Ina maman wannan yarinya ta zo. Ke mutum nawa kika ci?
Mutum biyar.
Mutum biyar?
Eh.
To waye da waye kika ba su maita a gida?
Da kanina.
Da waye?
Da wata yarinya.
A ina kenan?
A Mangu.
Kun zo da su ko ba ku zo ba?
Zo da su ba.
Ok, kun zo kallo kenan.
Eh.
To wannan ba komai, kallo ya ritsa da ku. Kuma wannan insha Allah za mu ci gaba da aiki. Kuma abin da suka faɗa wannan gaskiya ne. Mai martaba, muna godiya. Kuma insha Allah akwai abin da za mu ba su, za su amaye abin da suka ci. A mutum idon ki guda nawa ne?
Guda uku.
Me kike zama da daddare?
Muskule.
Kina zama muskule?
Eh.
Inda kike zama?
Eh.
Ina da ina kike gani?
Nan. Da nan.
Da ina?
Da nan.
Jirgin ki ba mutum na?
Mutum 20.
20?
Eh.
Yake ɗauka?
Eh.
To, jirgi wannan ƙaramin jirgi ne ba mai martaba, saboda ko bawon gyaɗa mutum zai iya gani ba. Yawwa, wannan ƙaramin jirgi ne. Saboda haka, ke kuma me kike zama da daddare?
Jirgi.
Jirgi kike zama?
Eh.
Ki tashi ihu. Kina tashi ihu?
Eh.
To ba damuwa. Wannan insha Allah ina yaran nan. Ku ba mu ruwa a bokatin nan. Za mu ba su, za su sha. Su amaye abin da suke ci. Kuma ba haka mu ci gaba da aiki. Idan mai martaba ba mu dama mu sake kiran wasu, sai mu sake kira. Insha Allah. Ku zo mana da kofi. A zo da kofi da lariya a tace magani. Kuma Allah da za mu taimaka ma jama'a. An kuma nan garin nan?
Amma da yanzu sani
An gwani. To, waye kika ɗaure?
Antinki
Antinki tana ina?
A ina?
A ina? Wani gida? Tana nan? Kin kunce ta? Kin baki kunce ta ba. Waye ke ɗaurewa? Ki kunce a nan mu gani. Kunce ta mu gani. Maza ki kunce ta. Maza ki kunce ta. Insha Allah za mu kunce kuma yau gaba ɗaya kamar yadda muka alƙawari. Kuma ba iya wayannan ba, za mu sake kiran wasu su Haka yayi.
Daina wuce ka. Gida ba wuce gaban kyamara. Ina recording.
Aiki na na yi.
To shi ne ka wuce. Aikin ka ne shi ne ka wuce. An gaya maka abu sai ka ce aikin To sai ka gaya amma sai ka ce aikin ka ne ka sani.
Ya ɗau zafi ranka daɗe. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kuskure ne da Allah ka yi haƙuri. Ina muta fara kuwa ba su lokacin ma ƙetare ba.
Sake cire. Cire. Waya cire. Sake cire. Cire, cire naman da kika ci. Ba ta ƙara mata ta sha. Baba ne. Sha, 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 sha. Za ku cire naman ba ko? Cire naman da kika ci. Sha, sha. Sha, sha, sha. Sha. Sha, sha, sha maza.
Bigi. Abakar.
Ku sha mana. Ƙara mata. Sha, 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 sha. Maza sha naman ya fita.
Me amfanin security da suke nan don Allah?
Allah mutane a natsu a saurara.
Ƙara mata, ƙara, ƙara mata. Da sha, da sha, sai. Maza ku sha, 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 sha.
Kai. Allah ka yi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, da Allah, a yi a hankali.
Sha sosai.
Ya hankali da Allah.
Ku sha, ku sha, ku sha.
Mutane suna ɗaukar kyamara kuma zan waya.
Idan kun sha, in ma ba ku cire shi da hannu ba, zan sa za ku cire da hannu. Za ku sa hannu ku cire.
Kaji in ba ku kula da ku ba, shi ya karya muku abu ba.
Allah a saurara. A saurara, kamar da muke faɗa, muna tare da iyayen ƙasa ne a nan, don haka ya kamata mu natsu, mu nuna mu masu biyayya ne ga ainihin shugabanninmu kuma
ɗani da Allah ya haƙuri.
Aiki ba zai yiwu, dole sai an saurara. Kuma akwai masu kawo musu gudunmawa yanzu haka. Amma su ci gaba da kawo gudunmawa, ba ma buƙatar masu kawo sassauci. Su ma zan kira su, za su zo. Nawa ne kika ɗaure su a gida?
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya. Akan za a yi biki da shi kenan. Kun yi bikin ne ko ba ku yi ba?
Ba mu yi ba.
Ba a ci hantan shi ba tukun.
Eh.
Za ki kunce ke. Za ki kunce ko ba za ki kunce ba?
Zan kunce.
Shi wanda kika ɗauran fa yana gida ne ko asibiti?
Yana gida.
Ba lafiya?
Eh.
To ki kunce shi, kuma zan sa a yi waya a ji cewa ya tashi. In ba haka ba, to ni ma zan kama kurwan naki. Kin yadda in kama kurwanki ko? Eh? In kama kurwanki? Kuna cutar da mutane, kullum muna fita a gidan rediyo muna magana, ana taimaka ma jama'a. An ce ku daina ba ma 'ya'yan mutane, ku daina cutar da mutane. A yanzu mai martaba, Allah baka rai, a yanayin bincike da na yi bana. A gida nan kenan. Kun ce ta zo, tana da lafiya ko babu? Eh? Ba ta da lafiya. Saboda kin ɗaure ta. In na sa ta zo nan za ki kunce ta samu lafiya. Tana ina ne? Ina fiye? Waye antin wannan yarinya? Ku zo da ita, ku kunce ta, in ba haka ba ba za a yi ba. Kwana nawa ne kika sa mata za ku yi drama da ita? Ya rage kwana nawa? Kwana 10 ya rage. Za a yi kilmas da ita kenan. To, ku kunce ta, kwananta ba zai ƙare ba. Insha Allah. Ba ku isa ku kashe ta ba in Allah ya. Saboda haka, ita matan fa? Ina maman nata? Maman naki tana ina? Na? Wane? Wai ki kashe ta, wane ne ma dole? Ita ne ta ce ki kashe ta. Ke kuma kin yarda za ki kashe ta? Eh? Ita kaɗai ne. Kuma kin ba ma yara maita mutum nawa? Eh? Ya sa miki a hayaki ko? Eh? Ƙanin ki ɗaya kika ba shi? Me sunan shi? Eh? Wane? Usur. Susu. Shi ne kika ba shi maita? Kina fita da shi, me kike zama da daddare? Me kike zama? Na? Eh? Ruwa kike fita? Idon naki guda nawa ne? Eh? Guda 10. Ina da ina kike gani? Gaba da baya kike gani. Sai kuma ina?